Salamu alaikum, barkanku dai. Yau abin da zan nuna muku shine, kamar yadda na faɗa a previous video, zan nuna muku menene overlay. Overlay, za ku gan shi a can ƙasa inda za ku an saka overlay a nan wajen. So, shi dai overlay, kamar yadda na muku bayani a wancan abin ne. Kamar yanzu kana video, kana son kuma ka ɗauko hoto ko kuma ka ɗora video a cikin video, to ta overlay za ka yi. Kun gane? Kafin ma na muku bayani yanzu dai, bara mu shiga a screen ɗina nuna muku yadda ake amfani da shi wannan overlay ɗin. Yanzu na shiga wannan clip ɗin, wani video na ne na yi na TikTok. So na yi magana ne akan wani abu ana ce mai affiliate marketing. So ina son na nuna wa mutane income ɗina da na samu da wani platform wanda na samu kuɗi da shi, na samu sama da 550,000. So zan nuna mutane screenshot ɗin proof of na samu kuɗin da kuma ɗan video ɗin website ɗin. So sabida ku zan ma yi wannan abin, zan saka muku, zan nuna muku yanda zan saka hoton. So yanzu za ku ji yanda video ɗin zai kaya. Za su ji ba daɗi kuma za su biyo ni. Amma ku yi haƙuri, ba wai ina kushe mana sana'ar mu ba ne, amma ina son in ƙara ba da clarifications. Na tabbata a arewacin Najeriya yanzu an zaci kusan samun kuɗi a intanet ta hanya ɗaya ake bi, kuma hanyar nan bata wuce affiliate marketing ba. Saboda kowa affiliate marketing yake, kowa affiliate marketing yake. Yes, affiliate marketing ana samun kuɗi sosai, sosai, sosai. Saboda ni kaina, bara yanzu in nuna muku wani screenshot ɗin wani platform da na yi musu affiliate marketing, na samu kuɗi kuma sama da 550,000, kuma gaba ɗaya ba a yi 2 months ba da fara tallata musu hajar su. So kun gani, na ce akwai wani platform da na samu sama da 550,000, na ce bari in sa muku screenshot. So yanzu ta ya zan yi? Yanzu abin da zan yi, zan je daidai inda nake son na saka abun, daidai inda nake son na saka hoton nawa. Bara in je in ji ina ne na inda nake son in saka. Kuma sama da 550,000. Kun ga nan wajen, zan ce musu wani platform da wani platform. Yanzu zan je platform ɗin in screen recording ko in ɗau hoto, it depends. Bara mu je ga. Kun ga zan yi screen recording ɗin abin da ke faruwa a nan wajen. Kun ga a nan ni ne number 7, za ku ga an saka Albashir Bashir Albashir. Kun ga na da mutane, na kawo, na yi sales 221. So ina son in nuna yanda kuma na yi wannan na samu kuɗin. Zan je dashboard ɗina. Kun gani? Kun ga zan nuna musu total income ɗina. Kun gani? Zan iya screenshotting ma. So kun fahimta? So yanzu kun ga ina da abun. Kun gane? Yanzu to zan yi inserting ɗin shi a cikin nan wajen. Abu na farko, zan saita inda nake son na saka video ɗin ko screenshot. Saboda ni kaina, bara yanzu in nuna muku wani screenshot ɗin wani platform. Bara in je in nuna ni ne top affiliate ɗin. Sai in sa akwai nan wajen, in kuka danna clip ɗin nan, in kuka, sorry, in kuka baya, in kuka danna, za ku ga inda aka saka dai overlay a nan ƙasa. Sai ku danna overlay. Kun gane? Sai ku sa add overlay. Idan ka danna add overlay, so kun ga screen recording ɗin namu nan da na yi a ciki a video. In kuma hoto ne, sai ku danna photos. Kun ga inda na screenshot. Kun gane? Kun gane? To inda na danna wannan, so yanzu misali in screenshot ɗin zan yi, yanzu zan yi adding ɗin shi kawai a nan. Kun gane? So kun ga ya fito jikin hoton. Yanzu idan na danna play, kun gani? Kun ga ya fito? Kun gane? So yanzu amma in ina son in cire sunan platform ɗin da ɗan rarrage shi, akwai shi kanshi, kun ga ai abin, kun ga za ka iya selecting ɗin shi, za ku iya ƙin selecting ɗin shi. Shi sa na gaya muku selection yana da amfani. Da abin da kake za ka iya selecting ɗin shi, za ka iya ƙara shi. In ga yanzu in ƙara shi, zan nan zan ja gefe. Kun gane? Zai ta appearing tun daga farko. Kun gane? Kun ga tun daga nan ya fito. Kun gane? So amma ni ba a nan nake so ba ko? A daidai nan wajen nake so. So yanzu idan ina son na rage mai size, zan na selecting ɗin shi, na duba, zan ga inda aka saka edit, zan danna edit, akwai inda aka saka crop.
Sai in danna crop. Kun ga zan iya rage shi. Kun gane? Kun ga na rage shi, kun ga na rage shi ai. Kun ga ya zama. Kuma zan iya jan shi. In nan nake son ya fito, to za ku gani. Kun ga ya fito. In kuma sama nake son na ƙara kai shi daidai nan gurin. In a nan nake son ya fito, to. Kun gani? Kuma in ya min girma zan iya tsuke shi tunda na yi selecting ɗin shi. Kun ga na yi, na tsuke shi. Kun gane? Kun fahimta? Sannan kuma idan ina son na ƙara mai girma zan buɗe shi dai, it depends. So previous lecture ɗinmu na muku magana akan menene chroma key. Kun san chroma key. So a nan ma yana amfani. Idan kai selecting ɗin overlay ɗinka, za ka iya yi mai chroma key shi ma. Tsaya ku gani, yanzu bara in danna chroma key ɗin nan. Kun ga na danna chroma key. To daga nan zuwa nan, idan ina son ya motsa nan wajen, kun gani? Zai motsa. To za ku gani yanzu in play. Kun gani? Kun ga yayi ƙasa, ba ni na ja shi ba saboda chroma key ɗin ne. Kun ga yayi ƙasa. Yanzu idan zan ƙara saka sabon chroma key, dama na gaya muku sai kun yi splitting duk sabon chroma key da za ku saka. Yanzu bara in saka wani a nan wajen, sai in saka, sai in jawo shi nan sama kuma in tsuke shi. In tsuke shi. Kun gani? Za ku gani me zai yi. Kun ga ya tsuke? Kun gane? Kun gane? So za ku iya wasa da irin wannan abun, za ku iya wasa da wannan abun, depends. Kun gane? Kun ga na tsuke shi. So yanzu in zan ƙara girma da shi in kawo shi nan gurin, still chroma key ɗin nawa zai respect. Kun gani? Kun gani? Kun gani? So wannan shi ake cewa chroma key. Za ku iya amfani da chroma key a overlay shi ma. Kun gane? So ba kuma iya picture za ku saka ba. Ni yanzu video ma nake son na saka, ba ma picture ɗin ba. Kun gane? Bara in deleting, in je overlay. Bara in je in ɗauko video. Kun gane? So kun ga bidiyon ya fito, zan buɗe shi yanda nake so.
Wani screenshot ɗin wani platform da ne na samu.
Gani? Kun ga ina matsar da shi inda nake so.
Nuna muku wani screenshot ɗin wani platform da na yi musu affiliate marketing, na samu kuɗi kuma sama da 550,000.
Kun ga na raba nan, ba na so, zan goge shi, zan cire. Kun gane? Zan ja shi in kai shi inda nake so.
Saboda ni kaina, bara yanzu in nuna muku.
Bara yanzu in nuna muku wani screenshot daidai nan wajen kenan nake so.
Bara yanzu in nuna muku wani screenshot ɗin wani platform da na yi musu affiliate marketing, na samu kuɗi kuma sama da dubu.
Kun gane? Ina son top 50 affiliate ɗin ya fito.
Sosai. Saboda ni kaina, bara yanzu in nuna muku wani screenshot ɗin wani platform da na yi musu affiliate marketing, na samu kuɗi kuma sama.
To yanzu bara in je inda na recording ɗin inda na samu kuɗi ɗin. Kun gane? Wannan ne zan saka, zan yanke. To zan ƙara margin ɗin shi. Kun fahimci me nake nufi, me nake yi? In kuka mai da hankalinku za ku gane abin da nake yi. Kun gane? Yanzu tsaya ku ga ya play.
Saboda ni kaina, bara yanzu in nuna muku wani screenshot ɗin wani platform da na yi musu affiliate marketing, na samu kuɗi kuma sama da 550,000, kuma gaba ɗaya ba a yi 2 months ba da fara tallata musu.
Kun gani? Zan goge ragowar. So haka ake yin amfani da, ya ake ce mai ma, overlay. So ni kun ga overlay ɗin video ne, ba ma na picture ba. Kun gane? So ni yanzu na riga na saka overlay. So I hope kun fahimci yanda abin yake. So kuma yanzu ina son ku ɗauko wani video haka, misali ku yi editing ɗin shi, sai ku saka overlay ɗin kuma naku. Ba wai wannan bidiyon nawa ba. Ku nemo wani video ko wanda na yi ɗin nan, misali a previous video ɗina wanda na saka raw, za ku ɗauko shi sai ku yi duk inda na yi magana, kamar inda na ce na yi gama makaranta, na sa ku ɗauko hoton makaranta a intanet. Kun gane? Ku je ku yi screenshot, Sai inda na ce na gama makaranta na, sai ku saka overlay picture ɗin school ɗin da kuka screenshotting a daidai wajen da na magana. Kun gane? Sai ku rage daidai inda kuma na gama maganar, sai ku yi cutting ɗin shi a nan, ku yi deleting ragowar. Kun fahimta? Haka haka ake.
Na tabbata idan na gama bidiyon nan, mutane da yawa, 'yan uwana masu harkar tech, za su ji ba daɗi kuma za su biyo ni. Amma ku yi haƙuri, ba wai ina kushe mana sana'ar mu bane, amma ina son in ƙara ba da clarifications. Na tabbata a arewacin Najeriya yanzu an zaci kusan samun kuɗi a intanet ta hanya ɗaya ake bi, kuma hanyar nan bata wuce affiliate marketing ba, saboda kowa affiliate marketing yake, kowa affiliate marketing yake. Yes, affiliate marketing ana samun kuɗi sosai sosai sosai, saboda ni kaina, bara yanzu in nuna muku wani screenshot ɗin wani platform da na yi musu affiliate marketing, na samu kuɗi kuma sama da 550,000, kuma gaba ɗaya ba a yi 2 months ba da fara tallata musu hajar su. In particular, menene wai affiliate market?